Barka da zuwa Hujja News TV 24, mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Wani ayarin dogayen motoci 20 daga ƙungiyar bada agaji ta Red Crescent ta Masar ɗauke da kayayyakin agaji ya fara shiga yankin Zirin Gaza a ranar Asabar. Kayayyakin, waɗanda aka shiga da su ta iyakar yankin Rafah da Masar ke kula da ita, sun hada da abinci, magunguna da kuma ruwa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna godiyarsa ga hukumomin Masar kan rawar da suka taka wajen shigar da waɗannan kayayyaki. Sai dai ya ce al'ummar yankin Gaza na buƙatar sama da wannan adadin kayayyakin da aka fara shigarwa. Yana mai cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki da dukkan masu ruwa da tsaki a lamarin wajen ganin an samu damar shigar da ƙarin wasu kayayyakin. Dozin dozin ɗin dogayen motoci sun kwashe kwanaki da dama a kusa da Rafah suna dakon a buɗe bodar don shigar da kayayyakin agaji cikin yankin na Gaza mai mutum sama da miliyan 2. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce wannan dama da aka samu ta shigar da kayayyakin agajin ta biyo bayan tattaunawar diplomasiya da Amurka ta yi ta yi ne da shugabanni a yankin. Yayin wani taron koli da aka yi a birnin Alkahira na ƙasar Masar, ƙasashen Jordan da Masar sun soki Isra'ila kan har-haren da take kaiwa a yankin Gaza. Masu lura da al'amura na ganin kalaman ƙasashen biyu, waɗanda suka cimma matsayin zaman lafiya da Isra'ila gwamman shekaru da suka gabata, kuma suka kasance ƙawaye ga ƙasashen yammaci, wata alama ce da ke nuna cewa sun fara gajiya da yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a kan Hamas, wanda aka kwashe makonni 2 ana yi. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi, wanda ya jagoranci taron, ya yi fatali da duk wani batu da ya shafi korar al'ummar Gaza mai yawan mutum miliyan 2.3 zuwa yankin Sinai. Yana mai gargaɗi ga duk wani yunkuri na murƙushe fafutukar Falastinawa. A nashi ɓangaren, Sarkin Jordan Abdallah na biyu ya ce ƙawanya da har-haren da Isra'ila take kaiwa cikin Gaza sun zama laifukan yaƙi. Ita dai Isra'ila ta ce sai ta ga bayan mayaƙan Hamas da shugabanninta, amma kuma ba kasafai take magana kan lokacin da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. A ranar Juma'a, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya bayyana wani jadawali mai ɗauke da fannoni uku wanda ya shata yadda ƙasar ta Isra'ila za ta kai hare-haren sama da ƙara kusantar yankin na Gaza, wani abu da ke nuni da shirin kutsa kai cikin Gaza da dakarun Isra'ilan za su yi don kawar da mayaƙan Hamas. A jawabin da ya saba yi a kowane dare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nuna godiyarsa ga dakarun ƙasar kan yadda suka zage dantse wajen kare ƙasarsu daga hare-haren Rasha. Zelensky ya ce a 'yan kwanakin nan Rashan na tafka mummunar asara, yana mai cewa irin wannan nasarar Ukraine take buƙatar samu a koda yaushe. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Birtaniya, cikin bayanan da take fitarwa kan mamayar ta Rasha, ta ce sanarwar da shugaba Vladimir Putin ya yi cewa jiragen yaƙi masu ɗauke da makamai masu linzami nau'in Kinzhal za su fara sintiri a yankin Bahar al-Aswad, wato martani ne ga ci gaba da kasancewar da Amurka ke yi a yankin gabashin ruwan Mediterranean. Ma'aikatar tsaron ta Birtaniya ta kara da cewa sanarwar ta Putin ɗabi'a ce ta Rasha wacce ke muzanta ƙasashen yammacin duniya idan al'ummar Rasha, yayin da take nuna cewa ayyukan sojin da take yi sun zama dole don kare ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa daban dubatar waɗanda suka tsira daga mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da ta auku a yammacin Afghanistan a ranakun 7 da 15 ga watan Oktoba na matuƙar buƙatar agajin gaggawa, musamman ma na kayayyakin kula da lafiya. Jagoran tawagar jami'an WHO Ala Abu Zaid ya ce shi da idansa ya ga ƙauyukan da girgizar ƙasar ta shafe baki ɗaya, lamarin da ya jefa dubban mutane cikin ƙangin buƙatar neman taimakon gaggawa.